Suratul Zalzala madaniya ce kuma ayoyin ta takwas, ita ce sura ta 93 a cikin surorin Alqur'ani. Bai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Ubangiji ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza kasa matuƙar girgizawarta, wa akhrajatil ardu asqalaha, ita kuma kasa ta fitar da asqalaha, kayan nauyin da ke cikin ta. An gane ku? Wato wa alqad ma fiha wa takhallat, da makaranta shekaran da kuma ta ba. Wa qala al insanu, lokacin dan adam zai ce malaha, yani ma asabaha, me yasa maka kasa ne ta riƙe da yau, me yasa take aman duk abin da yake cikin ta? Domin manzon Allah ce za ta amayo duk abin da yake cikin ta daga cikin abin da mutane suka amfana da shi a gidan duniya. Wanda ya yi kisan kai ya ɗauki dukiya da kansa zai ga wanda ya kashe ɗin gashi ya tashi ga dukiyar da ya kashe su saboda shi. An fahimta ko? Barayi yan fashi da suke kashe mutane da yanzu ga dukiyar da ya kashe saboda ita, ga kuma wanda ya kashe din kuma duk an tara shi a gaban Allah, kasa duk tayo aman da kanshi zai rinka cewa yanzu saboda wannan ne kisan kai. Wanda ya yanke zumunci da wata dukiya zai ce yanzu wannan dukiya ce ta sa na yanke zumunci. Wanda ya dukkan wani abu don ya samu wata dukiya sai ya tuna laifin, ga kuma dukiyar da ya samu ga ta nan kuma ba ta da wani amfani, dole zai tafi ya barka. An gane ko? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan yini fa kasa za ta ba da labarin akhbaraha, labarin ta. To me ake nufi da labarin ta? Wato za ta ba da labarin abin da aka yi akan ta na alkhairi ko sharri. Dukkan wani gurbi da aka yi ibada, kaza za ta ce a daidai wuri kaza an yi ibada, wanda suka yi kuma su ne wane da wane da wane da wane da wanci. Dukkan wani wuri da aka yi sabo, kasa za ta ce a daidai wuri kaza an yi sabo, wanda suka yi saban kuma su ne wane da wane da wane da wanci. To hadithu akbara bi anna rabbaka awha laha, saboda Ubangijinka ne ya mata umarni. Auha bi ma'ana amara, auha laha, Allah ma'anan bi ma'ana ila, auha ilaiha kin. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan li yaraw a'malahum, a wannan rana mutane za su fito ashtatan, ƙungiya ƙungiya. Ashtat jam'i ne na ashattu, ashattu kuma al-firqatu min an-nas ko aw jama'atu min an-nas, li yaraw a'malahum, dan a nuna musu ayyukan.
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, dukkan wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi, haka dukkan wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na sharri shi kuma zai gan shi. Wato Ubangiji subhanahu wataala ba zai kai wa mutum abu ba. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku yi wa kanku tsari daga wuta ko da da rabin dabino ne. Ma'ana kar ka abin da zaka bayar sadaka sai shi bayar kila ya zanto hijabin ka daga wuta gobe kiyama, ballantana kuma abin da ya taka yawa.